Farin wata sha kallo kashi na 5. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karanto muku littafin nan mai suna Farin Wata Sha Kallo, a yau za mu shiga cikin kashi na 5 insha Allahu. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya inda Dr. Badamasi yake cewa Goggo, "Inna, Bashari bai son aikin soja, ni na tirsasa shi na kai shi, ba yadda bai roƙe ni ba na ƙi, saboda biyayyar da yake min haka ya tafi, da ya dawo sai da na san yadda aka sa shi a masu zuwa yaƙin nan, duk dan wai ya hori ya zama gwani, da ban tirsasa ba, da bai je yaƙin nan ba, gashi har yau bai dawo ba, da baba bai kamu da ciwon damuwar ɓatan Bashari ba, da bata kai shi kushewa ba, shin inna ya za a yi na yafe wa kaina waɗannan zunuban?" Ta nuna masa ɗan yatsa kamar babu damuwa a ranta ta ce, "Ka ga Badamasi, na raba ka da shiga ƙaddarar Bashari." Anan muka tsaya a yanzu kuma za mu ci gaba insha Allahu. Ƙaddarar Bashari da kake gani shiryayya ce daga Allah, shi mai masoya ne, haka mai tarin maƙiya saboda ƙaunar da Alhaji ya nuna masa. Kada ka manta dab da Talatuwa za ta mutu sai da ta faɗa, ita ce ta yi wa Bashari kurciya, ta ce mu haƙura ba zai taɓa dawowa ba. Wani irin kallonta ya yi a ɗimauce ya ce, "Inna, har kina iya yarda da wannan shirkar?" A fusace ta ce, "Au haka ma za ka ce? Ni na faɗa? Ko kuwa ita wacce ta aikata da ta ga ajali ya zo mata ni na matsa bakinta? Shin tsafi ba gaskiyar mai shi ba? Na gaya wa marigayi ya rage nuna son Bashari, bai ji ba saboda mahasada. To shi kenan dai. Haka Allah ya yi, ba mai dogon zamani ba ne." Sai ta nisa a hankali kana ta ce, "Ni dai na yafe masa, na kuma yi masa addu'a Ubangiji ya haskaka kabarinsa, ya kuma sada shi da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Sai hawaye suka fara bin kuncinta, wani na bin wani. Dakta ya kuma rikicewa ya ce, "Shin inna wa ya ce ya mutu? Ko an kawo gawarsa ne?" Ta ce cikin kuka, "Sama da shekaru 18 a cikin jikina na ji Bashari ba rayayye ba ne. Da na ji muryar ka yau sai na ji kamar shi. Har raina ya biya ko shi ɗin ne, sai na ga ashe kai ne." Ta share hawayenta, shi kuma ya duƙar da kansa. Ta canza zancen tana mai kama wayar talfon da sai gidan wane da wane wanda daktan da kansa ne ya jona mata ta ce, "Bari na kaɗa waya gidan yayanku a tura kasuwa a ce masa ka zo, ya zo ku gaisa. Su ma su Hafsa da Saratu yanzu za ka gansu domin mun yi da su za su zo war haka za mu je gidan wata gaisuwa." Murmushi ya yi sai ya je yana ɗokin ganin ‘yan uwan nasa da mawuyacin abu ne su ziyarce shi. To a nan ne suka sake shiga hirarsu da innarsa, har ma ya kwashe mata labarin abin da ya faru tsakaninsa da Umma da sanadin mutuwar wannan mata. Karon farko da Inna Juma ta ji zancen Umma ta bakinsa. Ya yi mata bayanin yadda yake so ya ɗauko riƙon yarinyar nan ganin bata da wani galihu. Salati kawai take tana sallallami tana jinjina halin Umma ta ce, "Umma ba za ta canza ba. Duniya na ruɗinta, gashi ƙiri-ƙiri ta ɓata yaro bai ganin kan kowa da gashi. Kai dai ka riƙe addu'a, ita ce makamin mumini, sannan ka ƙyale ta, ka maida ta ɗakinta. Mai ɗiya a wani gidan ai bai fatan a kori ɗiyar wani, halinta shi zai bi ta. Ita yarinya da kai niyyar taimakawa kar ka fasa, alherin da za ka yi Allah ya sa ka karɓa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Ya amsa da amin, sai ji zuciyar shi sakayau, dama haka ake ji idan ka faɗa wa masoyinka damuwarka. Kafin awa 2 sai gida ya cika fal ana wasa ana raha, Yaya Auwalu ga shi ga Saratu da Hafsa har da wasu daga cikin 'ya'yansu. Sai ga dakta yana ta kwasar dariya cikin farin ciki. Matan sun sa shi a gaba da ba'a wai mijinta ce na Umma, ya ce ya ji. Sai a lokacin yake ganin wasu 'ya'yansu ma da bai san su ba. Sai ya ji takaicin rashin tahowa da Sadauki, da ya haɗa su gaba ɗaya an yi zumunci ya ƙara sanin 'yan uwansa. Ba zai iya tuna lokaci na ƙarshe da Sadauki ya zo Kano ba, saboda Umma ba ta so, Ta ce danginta ba sa santa, sai yanzu ya ƙara ganin sakacinsa. Yana ta gayyatar su gidansa, wai su zo a taru kamar haka, suka cika shi da gori, wai ai ba su ga wajen zama ba. Ya tambayo Umma. Haka aka rabu cikin wasa da dariya, Dakta ya koma Kaduna kamar baya so. Bayan dawowarsa da sati ɗaya ne, har yanzu baya sakewa Hajiya Umma fuska. Ta yi duk yadda za ta yi ta janyo hankalinsa amma ya cije. Da zai fita ne ya ce da ita, zan yanke wani hukunci a gidan nan. Amincewa da hukuncin shi ne zaman lafiyarmu ni da ke. Haka ya fice ta bi shi da ido tana gyaɗa kai. Dakta ya zamo mata kamar wani mayunwacin zaki a dawa. Maganar ya yi ta da Malam Bashir ba tun yau ba, kan cewar yana so ya ɗauki riƙon wannan yarinya kafin a samu wani wanda ya san ahalinta. Ko da ya zo wa Malam Bashir da batun sai ya ji kamar ya zare masa kaya, saboda a halin da ake ciki suna cikin rikici ne da matarsa Duduwa a kan zaman yarinyar. Ta ce ba dangin iya ba na baba, ba ta ga dalilin da za ta zauna mata a gida ba. Har ta tada rikicin cewar ko shi Malam Bashir ɗin na son angwancewa ne da ƙaramar yarinyar da yake fakewa da raino. Duduwa rigimammiya ce ta ƙin ƙarawa, don haka ta tayar masa da hankali a kwanakin nan har ya rasa inda zai sa kansa. Sannan yana matuƙar tausayin yarinya, idan ya kore ta ina za ta? Tun da suka fara zaman wannan kangon ita da mahaifiyarta yake tausaya musu. Ga shi ba mahaifiyar kuma sai ya watsar da ita? Zuwan Dr. Badamasi sai ya zame masa tamkar waraka, ya amince da likitan 100%, suka sa rana a irin ta yau cewa zai zo ya ɗauke ta ya kai ta gidansa. Ba wani dogon bayani Malam Bashir ya mata ba, ya ce dai kawai dakta zai zo ya ɗauke ta ya kai cikin iyalinsa a matsayin taimako kafin a samu wani nata. Da dakta ya zo ɗaukar ta, Malam Bashir ya kira ta, ta ɗan kwaso wasu tarkacenta ta bar wasu. Dama ba wasu kayan kirki ba ne, mafi akasari tsaffin hotuna ne da littattafai mafi yawa ma na babanta da babarta ta taho da su daga ƙasarsu Congo Basin. Ta samu wata ma'adana can cikin wata tsohuwar akwati a ɗakin ta ɓoye. Ta kwashi wasu, ta kuma bar wasu, a nata tunanin wataƙila ba lallai ta daɗe ba, kar ta je musu gida da tarkace. Ko da ta yi wa Mama Duduwa sallama, fuskar ta saka yau fal fara'a ta rabu da kaya. Ta ci gaba da jaddada mata ta kama kanta banda rawar kai, ta yi aikin da ya kai ta, don a cewar Malam Bashir za ta je gidan ne ta yi aikin wanke-wanke da shara. Fitowarta waje har ƙasa ta tsuguna ta gaida Baba Dakta, hannu ya sa ya ɗago ta fuskarsa fal fara'a ya ce, tashi ɗiyata, daga yau ni babanki ne, kin ji ko? Sai ta ji wani irin kwanciyar hankali da ta daɗe ba ta ji ba tun mutuwar babanta. Malam Bashir na kallon su yana mamakin irin wannan ƙauna da dakta ke yi wa wannan ɗiya daga Allah. Shi da kansa ya buɗe mata gaban mota ta shiga, suka yi sallama da Malam Bashir da cewar za ta dinga kawo masu ziyara akai-akai. Bayan ya shiga mota ne suka fara tafiya ya kalle ta ya ce, yaya sunanki? Ta sunkuyar da kai ta ce, sunana Munubiya. Wasu ‘yan tambayoyi ya mata game da garin da suka fito da kuma tsawon zamansu a Kaduna ta faɗa masa. Me yasa kuka zo Kaduna? Ta ce, ni ma ban sani ba, da babana dai ya rasu sai mamana ta ce mu taho nan. Da muna wani gida ne sai kuma muka bar gidan har muka dawo wannan kangon. Har mamana ta fara rashin lafiya. Gyaɗa kai ya yi kawai. Ba ku san kowa a Kaduna ba? Ta girgiza masa kai. Wani abu na faɗo mata a rai amma ta kawar. Ta girgiza masa kai wani abu na faɗo mata a rai amma ta kawar. Ya ce, kika ce kamar za ku yi shekaru nawa a nan? Ta ce, ina ga za mu kai 3. Kina zuwa makaranta ne? Ya tambaya. Da ina zuwa amma yanzu ba na zuwa, ta ce da shi. Wata tambayar zai jefo mata amma sai ya share, tausayinta ne fal a ransa. Bai wuce ko'ina ba sai ƙofar gidansa. Hajiya Umma ke zaune a falo tana latsa remote tana canza tashoshin talabijin. Daga gefenta, Sadauki ne aka zubo mishi abinci yana ci da sauri zai wuce gantalinsa. Shigowar dakta haɗe da sallama da kuma yarinyar da ke bayansa ya sa suka kafa musu ido. Ba tare da inda-inda ba ya ce, Umma, ga ɗiya nan na kawo miki, daga yanzu a nan gidan za ta zauna, Ita ce yarinyar da mahaifiyarta ta rasu yayin da nake yi mata tiyata. Sunanta Munubiya. Hajiya Umma ta ɗaga kai a mamakince, ta bi baƙar yarinyar da kallo. Tun da take da dakta, bai taɓa kawo masa ko ‘'yan uwansa ya ce su zauna tare ba. Gidanta ai ikonta ne. Ta ɗau hakan a matsayin wata gadara da ya shiryo mata a kan yarinyar. Dama a kan tsinanniyar yarinyar nan ne har dakta ya sake ta, wani abu da bai taɓa faruwa ba a tarihin duniyarsu ba. A hankali wani irin abu da ta fi danganta shi da matsananciyar tsana ya fara mamaye zuciyarta yayin da ta ɗora idanuwanta a kan baƙuwar fuskar. Yawan mutanen da za su raɓi Dakta Badamasi, yawan tarin matsaloli. Tunaninta kenan, tunanin da ya zame mata silar jinkirtattun al'amura. Duk yanda aka so, wasu lamuran sai sun bar baya da ƙura. A shekarar 1988 a jihar Kadunan Najeriya. Ka san yadda nake kuwa? Cewar Aliyu Sadauki yana fuskantar abokinsa Hamza Atiku. Fuskarsa na haɗewa guri guda don ya nuna masa iya gaskiyar maganarsa. Har yau a kurkusa ban ga mai tsananin kishina ba. Gwara da ka ce a kurkusa, cewar Hamza. Kishin kaɗin me? Kishin banza na wofi? To hell with it. Kishin da yake ƙarewa a karuwa. Aliyu, you are mad. Haka yanayin maganar Hamza yake, ba zai iya doguwar magana bai saka Turanci ba, ba kuma za ka kira hakan iyawa ba, saboda mahaifiyar Hamza baturiyar Amurka ce, yayin da babansa ya kasance mutumin garin Kano, zama ne ya kawo su Kaduna. Babansa shahararren ɗan kasuwa ne mai kuɗi, haka ɗan boko. A harkokinsa da suka kai shi Amerika ne ma har soyayya ta ƙullu tsakaninsa da Baturiya Ann. A nan suka yi aure har aka haifi Hamza, don haka Hamza cikakken ɗan Amurka ne mai shaidar zama. Haka ya biyo mahaifinsa wajen kujiba-kujibar neman kuɗi. Shi kaɗai iyayensa suka haifa suka rabu. Ya taso wajen mahaifiyarsa, daga baya ya dawo wajen babansa, inda shi har ya sake aure ya hayayyafa. Sai dai ziyara wajen babar tasa bai zame masa wani abu mai wahala ba. Kallo ɗaya za ka yi wa Hamza, ka san ruwa biyu ne. Amintarsa da Sadauki ba tun yau ba ce, tare suka taso tun bayan dawowarsa wajen babansa, sai dai suna da mabambantan halaye ƙwarai. Yayin da Hamza ya zamo mayen kuɗi da naci wajen nema, Sadauki kuma mayen kuɗi ne da naci wajen ɓatarwa da watsarwa. Bai san ciwon nema ba na ko kwabo. Duk yanda Hamza ya so su haɗu su yi wani kasuwanci, Sadauki ya ƙi, saboda kwata-kwata a sangarce ya taso, shi dai a ɗauka a bashi kawai. A 'yan shekarun halayen Sadauki sun ƙara gurɓacewa, ya zama mayen giya na intaha. Ba yanda Hamza bai yi ba ya ɗan karkato da hankalinsa, amma ina Sadauki ya fanɗare. A yanzu kuma ya faɗa sharrin wata tsohuwar kilaki mai suna Masi. Masi ɗin ce karuwa? Cewar Sadauki rai a ɓace yana tambayar Hamza game da amsar da ya bashi. Au, matar aure ce? In ji Hamza yana masa kallon galala. Ka taɓa ganinta da wani idan ba ni ba? Cewar Sadauki. A fusace Hamza ya ce, kai ɗin mijin aurenta ne? Ko ubanta ne kai? Nonsense. Aliyu, you are a fool. Shi ma Sadauki ya shaƙa ya ce, ka ga Hamza, na fa lura ba ka son yarinyar nan, ban kuma ga mai ta tsare maka ba. Soyayya muke ba ta wasa ba, kuma wallahi babu wani ɗa namiji da ke zuwa wajenta sai ni. Na kuma gaya mata ba na haɗa nema da kowane shege, don idona idon shege zan karshi har lahira wallahi. Ni akan kishi ba ni da abokin kwatance, don da in ga yarinyata da wani gara na haɗiye zuciya na mutu. Kai bari in gaya maka zan iya kashe shi. Wani irin kallo Hamza ke masa a firgice ya ce, Aliyu giya ta haukata ka ko? A kan karuwar za ka kashe wani? Saboda kai ne ka kawo asara duniya? Wani duka Sadauki ya kai masa ya ce, idan ka ƙara cewa Masi karuwa Allah ya isa, aure fa za mu yi. Wata irin dariya Hamza ya fara har sai da ya kai ƙasa yana riƙe ciki ya ce, au, kai wannan tambaɗaɗɗiyar mai cika ma tambulan da giya ita za ka aura? Matar da ta yi kwartaye 70,000 kafin ta zo kanka? Wallahi ko za ka mutu iyayenka ba za su yarda ka auri Tsohuwar langa-langan nan ba. Wallahi idan ba ka yi hankali ba sai ta tarwatsa maka rayuwa. She's going to destroy you. Kawai Sadauki ya cakume shi ya shaƙe saboda zafin zuciyar an zagar masa yarinya. Shi ma kuma Hamza bai raga masa ba, nan suka kacame da dambe kamar ƙananan yara. Dama sun saba irin wannan wasan banzan ba tun ranar ba. Dan kansu suka rabu, kowa na mayar da numfashi. Wallahi ka sake zaginta sai na zubar maka da haƙora. Nan ne ƙarshen Farin Wata kashi na 5. To, masu sauraro, a ci gaba da haƙuri dai. Lokaci ba zai bari mu ci gaba da kawo muku wannan littafi ba. Amma a yi haƙuri mu haɗu a cikin kashi na 6 domin jin yadda za ta kasance tsakanin Aliyu Sadauki da Hamza. A madadin Kannywood Hausa TV YouTube channel da suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri. Sunana Jafar Jikamshi da nake karanto littafin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.